Da idan mutum ya haifi ya mace suna ganin abin kunya ne, har ya kai ga ma a al'adar Larabawa kamin zuwa musulunci, ya mace in an haife ta ba a son wani ma ya san cewa an haifa maka, sai ka ɗauka ka je ka binne ta da rai, ka kashe ta saboda ganin kunya ne. A lokacin ba mace ba ta da wani kima a wajen mutane, cikin mutane ba ta da wani kima, kimarta da kaya duka ɗaya ne. Ana iya a ɗauke ta a sai da ita yanda ka san kayan haja ne haka. To sai ya zama na kawai mutum yana ganin idan har an haifa masa ya mace, to wani ma rufe fiskansa yake kar a gan shi. Shi yasa wani a lokacin da matarsa za ta haihu baya son kowa a waje sai shi ya fara gani mai ta haifa. Idan ya mace ce, to shi kenan fa ba wanda zai san menene, ba za a san ma ta haihu ba. Uwar ko da tana kuka ba za a raba ta da wani yaro. Wannan ɗabi'a ne na jahiliya. Akwai hikima kuma na Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓa mutum ya mace. Daga cikin hikima yana zama sila na samun aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka haifa masa ya'ya mata guda ya rene su har suka girma ya aurar da su, to yana tare da ni a cikin aljanna. Haka wanda aka bar masa ƴan ƙan ne mata guda biyu ko sama da biyu ya rene su har suka girma ya aurar da su, Annabi ce yana tare da shi a cikin aljanna. To kaga sai kenan yana daga cikin hikima samun ƴaƴa mata ɗin shine hanyar samun aljanna.